Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda jiya ne ana zaunar da ni saboda dogon tunanin da na shiga. A hankali na zauna cike da kunya. Rage ƙarar tibin aka yi sannan suka shiga gaisawa. Ina sanye da lace ruwan gold, sai babban mayafi na cream wanda ya dace da shigar da nai. Kaina a sunkuye na ji muryarta tana cewa, a nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Taso ki zo nan, Aishatu. Ai ni ba surukarki ba ce, wayancan ne surukanki. Ni uwa ce, zo nan, zo nan uwata kusa da ni, zo nan Aishatu na. Jikina ne ya shiga rawa, haka Anti Zubi ta miƙar da ni amma kamar mai karaya a ƙafafunta. Na gaza miƙewa, rarrafawa na ina isa gare ta. Sanyo ni ta sosai cikin jikinta, sai addu'a take zuba min, abin da yasa na fashe da kuka, na sake narkewa jikinta kenan. Saboda lokaci guda na ji ƙaunar matar ya sami muhalli a zuciyata. Mutuntakarta ya ƙara min son ta fiye da ƙima. Tana gamawa cikin jin daɗi ta ce, bar kuka haka, kar Falmata da Kaltuma su sami abin tsokana. Dan ma Ummul Khair bata fito ba, ai yau da kin sha zolaya. Dariya duk falon aka yi, ita wacce aka kira da Falmata ta yi ƙaramin dariya sannan ta ce, ni babu ruwana akan ya ustaz zan fashe dan cike nake da shi. Ya zo ya biya ni kuɗin wayata da aka sace garin ɗauko amaryarsa. Ni yanzu bana ta wannan ɓauren, da shi uban gayyan nake tukunna. Dariya suka yi nan dai suka yi ‘yar barkwanci sannan Gwaggo Rabi tare da Inna Talatu, Gwaggo Lantana yayin babanmu, sai Inna Talatu ita kuma yayar Innaji suka ce, Hajiya, ga yarinyar nan mun kawo muku cikin amincin Allah. Idan ta yi kuskure kar ku ji komai, ku tsawatan mata, don nan ma gida ne. Don Aisha yarinya ce ƙarama sosai, ni a tunanina ba ta cika 18 ba ma, tana tsakanin 17 ne. Don Allah ku sa ta a hanya yadda za ta gane kanta, yadda kuke ganin ta ba haka take ba, yarinya ce ɗanya wacce shiriri ta yi mata katutu. Don Allah ga Aisha nan, mu dai za mu bi su da addu'a, sauran kuma Allah zai gyara. Ƙanwar Umma mai suna Umma Kari ita ce ta ce, insha Allahu Aisha ta zo gidan da ƙafar dama, domin ita ma yanzu ya ce a cikin gidan nan, da yardar Ubangiji kuma yadda kuka kawo ta, insha Allahu ba za ku yi da na sanin kawo ta ba. Ta zo gidansu ne, kuma idan ta fita daga cikin shi muna fatan babu inda za ta sai makabarta. Da yardar Ubangiji ba za ku yi nadama ba. Idan shiririta ne, ai shi ma imamun aikinsa kenan, yarinta kuma ba damuwa. Ga su Kaltuma da Falmata, insha Allahu ta shiga sawunsu, za ta daina. Ba ku ga yanzu Falmata ita ma ta yi nata ba, ai dukkaninsu yarinta ke ɗawainiya da su. Turo baki ta yi tana ƙunƙuni cikin raha ta ce, Umma Kadi, duk abin da za ki ce, ki ce, amma sai ya biya ni wayata. Tana rufe baki sai ga sallamar yayarta Zakiya cikin siririyar murya. Gaida kowa ta sannan ta miƙa mata farin laida ta ce, Mami gashi in ji Baba Imamu, wai don Allah ki cika mishi kurwa ya huta. Karɓa ta yi ta buɗe, murmushi ta yi sannan ta ce, ki ce masa ai kurwar da nashi da na Aisha na kama, don haka ba zan kunce ba sai na yi tsayuwar dare don kar ta ƙwace min shi. Sannan ki ce masa Allah ya wadatar da su shi da ita a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Na gode. Duk shekara sai sun haifa mana 'yan tagwaye masu albarka. Amin, duk 'yan falon suka ce. Farin ciki ta shiga yi, inda ta miƙa wa Umma Kadi da sauran 'yan falon, kowa sai san albarka suke mata. Barbanci Umma ta yi wa Husaina, ta miƙe. Ba mu san me ta ce ba, amma na ga har da su Falmata suka shiga ɗakinta, sai ga su ɗauke da wasu ture masu ɗauke da kaya, suna zuwa suka dire a gabanta. Buɗe na farkon ta yi, awarwaro ne da set na abin wuya, sai ɗaya shi kuma lifaya ce ja, ɗaya kuma zunzurutun kuɗi ne. Haka ta janyo turen awarwaron ta shiga saka min a hannuwana. Kallo na ta yi tana murmushi sannan ta ce, na san ba za ki so buɗe fuskarki ba, to gashi ki je ki sa, gobe da wannan lifayar ki yi ado da shi.
Ai kuwa ɗakin ya ɗauki masha Allah, ‘'yan uwana da dangina sai godiya suke. Da za su koma ta ce, "A'a, ku bar min ita a nan, ku je da kayan, ita a nan za ta kwana." Cikin farin ciki suka ce ba komai, ai duk ɗaya ne. Sai da safe suka yi musu sannan suka fita suna masu farin cikin dacewa da nai da uwar miji tare da mamakin kyautar da ta yi min na set ɗin gwal. "Lallai Naiha ta yi dacen da uwar miji," in ji Anti Maryam. Anti Zubi ta ce, "Ai ita matsala ɗaya gare ta shine wauta, amma in dai don girmama na gaba da ita ne ba ta da damuwa. Yarinta da rashin ji ke damunta, kuma na ga shi ma ai yana son ta, kuma dangin shi suna son ta, kuma ita ma ai ba ta da rashin kunya. Kawai za su yi fama da rashin kan gadonta ne, kuma ai gidan malamai ne, ba za ta yi wannan gangancin ba. Duk wautarta za ta ƙare shi da ita ne. Batun kishiya kuwa ai Naiha ba kanwar lasa ba ce, idan ta janye muskulancinta babu yadda za ta iya mata. Mu dai Allah ya ba su zaman lafiya." "Amin ya Allah," duk suka ce. Da ke ni ɗin ‘yar mage ce, zamewa ne na kwanta jikinta sosai ina shirin bacci. Su kuwa hira suka shiga yi a hankali, a hankali. Kwanciya ne har na fara bacci, Anti Kwaltuma ta tashe ni. A hankali na miƙe, riƙe hannuna ta yi zuwa ɗakin Umma ta ce, "Kwanta ki huta." Tana gama faɗin haka, wayar tana ƙara. Ɗauka ta tana dariya cikin zolaya ta ce, "Wallahi ka ji kunya Imamu. Kira 10, to ga ta nan a ɗakin Umma, bari na miƙa mata." Miƙa min wayar ta yi, kamar ba zan karɓa ba, na karɓa na kanga a kunne na, ita kuma ta fita. Shiru na yi ban ce komai ba. Hura min iska yayi, "Hmm," na ce masa. Sautin murmushinsa na ji inda ya ce, "Naiha yar." Na ji tsigar jikina ya miƙe, har sai da na cire wayar a kunne na, sannan na maida. Ci gaba yayi da magana, "Barka da zuwa Yobe, da fatan kin iso lafiya." "Lafiya," na ce tare da sakin wani hamma. Dole yayi dariya ya ce, "Kora da hali ya fi kora da sanda. To na san bacci kike ji, ga nan zuwa mu yi baccin tare." Kan uba, na ce a zuciyata ina zara ido. Wannan ba kunya ce da shi ba. Yanzu sai ya zo ya takura min. Kashe wayan na na ajiye mata a side bed. Ai kuwa ina jefa kai a filo da ƙyar na yi addu'a, tuni bacci ya gaba da ni. Jin shiru ya sa ta shigo ta sami wayar a kashe. Murmushi sai ta yi sannan ta fita. Komawa falo tai tana ba su labarin irin abin da aka musu a Katsina. Kowa a falon sai da suka yaba irin ƙoƙarin da muka yi. Gyara zama Husaina ta yi sannan ta ce, "Wato tun ƙarfe 3 muka isa Maiduguri, har muka je kamu ba a kawo mana ruwa ba. Kai, sai da na gaji na kira Yaya Abubakar na faɗa masa, take sai gashi ya kawo mana abinci daga hotel ɗin da suka sauka. Sai dare aka kawo mana biski miyar kuka. Ai kuwa na yi wa Yaya Imamu waya na ce ko zan mutu ba zan ci abincin da aka kawo mana ba. Ya san yadda zai yi da mu. Ina kashe waya sai ga Kalifan Yaya Ali da manyan ledoji shaƙe da naman kaji da drinks. Shi muka ci. Da safe ma akwai abokin Yaya Imamu a GRA. Shi ya kawo mana abin karyawa tare da matar shi Fanna. Kai, mun ga tujara ai mu. Haka muka yi haƙuri har aka ɗaura aure, inda suka saka rigima sai ya biya gwal a madadin sadaki. Shi kuma ya ce a shirye yake da ya fasa auren don daman shi bai ɗaga shi ba. Da ƙyar muka fito fa, ana cikin wannan tumurmushin aka sace wayar Falmata LG ɗinta. Ai da na san haka ne wallahi da zama na yi ban je ba. Miƙa musu jakunkunan walimar da aka ba su a can Katsina Anti Kaltuma ta yi guda 23 sannan ta ce, "Wannan na walimar da muka je ana yi ne, dama mu bakwai ne na cire mana, sauran kuma gashi nan." Buɗe jakan suka yi, nan suka ciro kalanda wanda yake ɗauke da hotunan shi da ni. Haɗawa aka yi duk muna dariya. Sai littafi wanda babu hoto, sunanmu ne kawai, sai memo da ƙaramin littafin Yasir da Foti Rabbana da Hisnul Muslim, sai wasu littattafai na addu'o'i, sai roban cincin wanda yake ɗauke da hannakiya da dubulan da alkaki da greba. Riƙe baki Umma Kadi ta kalli sauran 'yan uwa ta ce, "Mutanen nan sun san kan hidima irin wannan abu haka." Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, "Ke da baki je rasuwar Zuhura ba, ai nan zaki san mutanen dattawa ne. Har kwana 7 hidima Hajiya Saratu take mana, ai ban yi mamaki ba." Umma, wallahi daidai da ruwan shan mu na gora ne. Mun zo da kayan drinks ɗin suna fridge ɗina, sun san me suke yi, in ji Anti Kaltume. Sallamar shi ya katse musu hira, a gurguje ya gaishe su ya wuce ɗakin Umma da ke akwai kayan shi a ciki. Dukansu ba su damu ba, ai kuwa yana shiga ya hango ni. Murmushi ya cikin jin daɗi, tsuntsu daga sama gasasshe kenan. Shafa gemun shi yayi, sannan ya ƙaraso inda nake. Ganin yadda na jibga kaya a jikina, girgiza kai yayi sannan yayi magana a fili ya ce, "Yanzu ba dan na zo ba, haka za ta kwana da shirgi a jikinta. Sai tsabar wauta ba wayo. Da ka yi magana ta fito da ƙwalla Ta fara ambaliya. Bakin gadon yayi sai ya durƙusa, sannan ya zuba min ido. A hankali yana shakar ƙamshin jikina. Wani irin shauƙi ke fisgar shi, bai san lokacin da ya kai hannun shi kan fuskata ba. Miƙewa ya isa fuska na ya sumbashi gocina zuwa bakina. Dagowa ya ga dukkan esin ɗakin bai hana ni zufa ba. Miƙewa ya shiga kiciniyar cire min kayana. Da ƙyar ya samu ya cire min lifayar da ke jikina, sannan ya zuba wa ɗinkin jikina ido. Nan ma shagala ya yi da kallo na, yana son kai hannun shi jikina, amma yana tsoron rigimata. Kar na farka na birkice masa. Kundin bala ya koma gefe, siket ɗin ya zuge zip ɗin. Zamewa ya yi, bai san lokacin da na buɗe idona ba sai a kan shi. Miƙewa na ya zumbur zan gudu. Ya yi maza ya danne ni yadda ya samu damar tara min nauyin shi baki ɗaya. Ai kuwa na buɗe baki da niyyar ihu, yatsan shi ya sa min a bakina yana cewa, "Shh, kar ki tara wa kanki kayan kunya, don ni ba kunya ce da ni ba. Ki yi shiru nan na cire miki abin da na ga ya shige miki jikinki. Dan kin san na yi miki alƙawarin ba zan sake kallon ƙwailar jikinki ba, dan babu abin da zan yi da shi. Dan ma baki ga amaryata ba. Masha Allah, ta yi daga sama har ƙasa, sannan daga gaba har baya. Ba a cewa komai. Ke ma na shigo ɗaukar kayana ne na ga wani ƙaton tsako ya shige cikin kayanki kina bacci." Rungume shi ne cikin tashin hankali har jikina na rawa. Abin da ya sa ya katse maganar shi kenan, bai shirya ba. Cikin muryar da ke nuna alamun kuka zan yi na ce, "Na haɗa ka da Allah ka cire min, wallahi ina tsoron tsaka sosai." Janye jikin shi yayi, a ran shi yana cewa, na san za a rina, ga rashin kunya ga tsoro ka farar kura. Miƙewa yake shirin yi, na yi maza na rungume shi cikin kuka na ce, "Ayya, haka za ka bar ni da shi ba za ka cire min ba? Tsaka fa ka ce, kuma kowa ya san yadda yake wa mutane lahani. Don Allah kada ba don halina ba ka cire min kaji." Yadda na yi magana ba ƙaramin kyau ya yi masa ba. Ba ta fuska ya yi sosai sannan ya ce, "Kar ki tara min mutane su ɗauka wani abu nake miki. Zan taimaka miki a bisa sharaɗi idan kin amince." Na ji na amince, meye sharaɗin? Na tambaye shi cikin kuka. Kau da kai yayi irin zan takura masa ɗin nan ya ce, "Sharaɗin guda ɗaya ne." Duk na ƙagu ya faɗa min, langwaɓe kai na yi cikin kuka na ce, "Ina jin ka." "To ba wani abu ba ne, zan yi shiru." Yana kallon fuska na yadda zan karɓi maganar shi na ce, "To ka faɗa min mana, dan ji nake kamar abun na yawo a jikina tsabar tsoro tsaka da nake." Ajiyar zuciya ya sauke irin abun babba ne, sai wani tsume fuska yake kamar an sa shi dole bayan shi ya sa kanshi wannan aikin. "To ba wani abu ba ne illa zan caje ki kamar yadda ake caje mutum idan yayi sata, domin ina zargin ya shige ta tsakankanin ƙafafuwanki ne." Saka hannun shi a haɓar shi yana nazarin fuska na. Ganin ba da niyyar cewa komai, ya miƙe da niyyar barin ɗakin. Huf na riƙo shi tare da sauke hawaye masu zafi a raunana na ce, "Shikenan, na amince, ka yi yadda ka ga ya dace." Farin ciki fal ran shi.
Mai neman tsaka ne ya buge da zuge min zip ɗin rigata. Kai na ga ta kaina, riƙe hannun shi ne cikin kuka na ce, "Ni kam ka bari, na haƙura." Janye hannun shi ya cikin murmushi, sannan cikin zolaya ya yi min rumfa a ƙirjin shi. Ban san lokacin da na fasa masa ihu ba na ce, "Don Allah ka bar ni haka, ba na so, kar ka min komai don Allah, ni fa yarinya ce, kuma kai ka ce ka yi alƙawarin ba za ka sa." Ɗib na haɗiye magana da nake, na kuma runtse idanuwana sakamakon jin bakin shi cikin nawa. Hawaye yake bin gefen idanuwana sosai. Imam ya sama wa kanshi nutsuwa, don ma ya ji muryar umman shi tana cewa, "Wai ni kan me kake ɗauka ne a cikin ɗakin nan da har yanzu baka fito ba?" Kamar ba zai magana ba don muryar shi ta toshe can ƙasa irin na wanda yake cikin buguwa da buƙatuwar iyalin shi ya ce, "Umma, ina wani aiki ne a jikin kwamfuta na." Sake mai da kanshi yayi, Allah ya bani sa'a na hantsila can ƙuryar gado, na ja bargo na rufe jikina da yake rawa. Kallo na yayi cikin tashin hankali, bakin shi shi ma rawa yake, yace, "Dan Allah zo nan, kin ji Aisha, zaki taimake ni a cikin halin da nake ciki. Ke ce kawai zaki iya taimako na, kin ji."
Kamar zai saka min kuka haka yake magana, ni kuwa girgiza masa kai nake ina sake cusa kaina cikin cinyoyina na saki kuka, don ko ba komai ai ɗakin mahaifiyar shi ce. Gashi ko shagalin bikin ba a gama ba, yana neman wani abu daga gare ni. Ni fa ba zan iya ba wallahi. Da wani idanu zan kalli ƴan uwana da sauran danginsa? Ganin da gaske ba ba shi haɗin kai zan yi ba, take ran shi ya ɓaci, ya miƙe ya saka rigar shi da ya cire ya sa kai zai fita. Sai kuma ya dawo ta inda nake ya fisgo ni har sai da na miƙe tsaye ya ce, "Idan abin naki kanwa ce, ki jiƙa ki sha. Daɗin abu ina da wata matar ba ke ɗaya ba ce, balle raina ya ɓaci. Ki riƙe kayanki."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya.
Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.